أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Shehanai da ainihin malamai da sharif al'umman nabi baki ɗaya, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Wayya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka yan uwa, yau mun zo muku da sirrin hayaƙin kasuwa mai ƙarfi kuma mujarrabi kuma mai sauƙin haɗawa, sai dai wanda bai gwada ba. A gwada a gani insha Allahu ta'ala, yana yi sosai, ba wani abu ba ne mai wahala. Abubuwa guda uku kawai ake nema, kuma duka suna da sauƙin samu. Na farko, a ranar Lahadi ko ranar Juma'a za ka je daji ko, alhamdulillah, za ka je daji ko bayan gari ka ɗebo wato ganyen gogamasi. Ganyen gogamasi ka ɗebo shi da ɗan yawa. Sannan sai ka samu gyaɗa, gyaɗa ɗanye kenan mai ɓawo, sai ka siyo kamar rabin kwano haka. Sai ka samu turaren binta kamar guda uku. To sai ka zo gida a wannan ranar Lahadin, sai ka kirɓa ganyen gogamasin da gyaɗa ya kirɓu sosai. In ya kirɓu, ya zama kamar hayaƙi ya haɗu dai gaba ɗaya, kuma gyaɗan da ɓawon da komai za a haɗa a daka. Bayan ya gama kirɓuwa, sai ka wato zuba wannan turaren Binta Sudan a ciki, ka yamutsa shi, ka yamutsa, sai ka ɗan bar shi a inuwa haka ya ɗan sha. In ya sha kaɗan, shi kenan ka sa a leda, sai kana hayaƙi da shi kullum da safe. To za ka yi mamaki, musamman za ka fita kasuwa, kuma ko wani ya zo yana neman maganin kasuwa a wajen ka na hayaƙi, a matsayin ka na mai ba da magani, wannan hayaƙi da ka haɗan kana iya ba su, yana yi sosai, insha Allahu ta'ala. Kuma bayan maganin kasuwan, yana kawo farin jini da ɗaukaka da kuma buɗewan harkoki sosai bi'iznillahi ta'ala. Wannan sirri ne mujarrabi na hayaƙi. A taimaka a yaɗa wannan bidiyon domin 'yan uwa su amfana. Sannan kada a manta da zobuna da muke siyarwa na jalabi da dafa'i. Sannan akwai sabulu na jalfu da hayaƙi da mai wanda muke siyarwa. Sabulu ne na karya asiri da sihiri da wato ko tsafi ko kambun baka ko maita, duka yana maganinsu. Sannan akwai wato wannan da muke haɗawa, magunguna da ya shafi na Islamic herbal da dai sauransu insha Allahu ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin.